To masu kallo, barkanmu barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a wannan zango na wato ko in ce wannan sashi na Taskar Azumi, inda a yau muke tare da abokiyar aiki.
Humaira Tijjani Abdulkadir.
To Malama Humaira, yau na ganki gaba ɗaya kamar za ki fita a guje.
Eh to, ka san ai gaba ɗaya azumin ne ba a jinsa.
Gaskiya.
Sai nake jin ma kamar ba azumi ake ba, kamar irin na ci abinci na ya hani'an. Haka nake ji na.
Gaskiya ne, wannan haka yake. A yau dai masu kallo, za mu yi duba ne a kan, ko in ce a ɓangaren motsa jiki. Kuma na ga ita Malama Humaira kamar a shirye take, so take kawai mu wato ainihin fara fita a guje, mu dan je jogging, ko ba haka ba?
Eh mana, amma fa ba wai irin ka fita a guje ɗin nan a zo kuma a ji jiki ba. Dan saffa saffa dai wanda ba zai wahalar da kai ba.
A daman da azumi akwai motsa jiki?
Akwai motsa jiki saffa saffa. Ai da azumi ba a son mutum ya rinka motsa jiki irin sosai ɗin nan. In ba ka ba mutum zai sha wahala. In kana da ciwon shuga zai tashi, in kana da ciwon zuciya ma shi ma zai iya tabawa.
To masu kallo, kun dai ji abin da Malama Humaira, ban dai san yaushe kika zama coach na ba da atisayen motsa jiki.
Ai ba wai zama coach ne ba, ka gane abin ne ai a zahiri yana da kyau. Kaga kamar yanzu yadda nake wannan bayanin, kai ma ka sani, masu kallon masu sani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda ka san akwai waɗanda da azumi zaka ga ba sa ma motsa jikin gaba ɗaya, ko da azumi ko ba da azumi ba. Amma idan watan Ramadana ya zo, an sha ruwa, an yi tatil, an ci abinci yayi yawa, sai a ce ai bara a tafi aje a motsa jiki.
Ciki ya cika.
To wannan motsa jikin da mutum zai je ya yi ba tare da sanin ka'idojinsa ba zai iya haifar masa da wasu cututtuka kuma daban, ko kuma mutum ya zo ya riƙa jinsa wani iri garin wannan motsa jikin ma kana gudun kada azumi ya wahalar da kai.
Gaskiya ne.
To ranar fa sai sori.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Idan kika yi wannan maganan na cin abinci, so da yawa zaki ga wasu in suka samu dama suka cika ciki, kawai a gurin zaki ga mutum ya ɓangare ya kawai ci gaba da bacci.
An kama bacci ba?
Yawa, wani sai an zo an tashe shi sahur.
sannan Zai tashi.
Kin gane ai. To ya kamata mu ya ike da suna je mu ji daga bakin wato shi wannan kwararren coach mai ba da Yawa, mai ba da atisayi, mu ji wai shin hakan daidai ne ko ba daidai ba.
Yahaya Sabo Abubakar. Haka ne.
Saboda da yawa ni ma wani lokacin in na ji jiki ya mun nauyi, wallahi faɗi nake dan huta, saboda wallahi idan ka ci sha ruwan nan Masu kallo, ku biyo mu domin ji daga bakin coach Yahaya Abubakar Sabo, domin mu ji yaya ya kamata ma idan ka ci abinci ka yi a wannan wato ainihin wata na Ramadana, domin kar mu ci gaba da wato a ci a kwanta.
To ba ka tsari da ka'ida gaskiya.
Ku biyo mu mu je mu saurari wato wannan bawan Allah.
A kullum muna faɗa a dangane da abin da ya shafi jiki, saƙo ne yake shiga cikin jiki, jiki yake karɓar shi, musamman ta ɓangaren cima. In muka duba kuma ba a watan Ramadana ba, ai muna ta faɗa kar ka cika kwanta, kar ka cika kwanta. Ya kasance tsakanin cin abinci da kwanciya bacci a samu taku kamar 100, eh aƙalla, idan ba ka buɗe Kur'ani kai izu ɗaya ba.
Na'am na'am.
Ka gane? So ake zuciyar ta motsa, sai zuciya ta motsa sannan saƙo zai ji wa kidney. Me muke kiran shi da Hausa? Ƙoda kenan ko? Sannan ƙoda ta tace abinci, sannan mai amfani ya bi jini, mara amfani shine zai bi bayan gida, wanda zai shiga kuma cikin boli shi kuma zai shiga. So a kullum dai babu wata dokar duniya da ta ce a ci a kwanta, ko a watan Ramadana ko ma a bayan watan Ramadana insha Allah. Wato watan Ramadana Allah ya tattara mana komai a cikin shi. Duk dai abin muna gudu ne akan menene zai shiga jiki ya daskare, zai iya taɓa shuga, zai iya rikita BP shine dai, ko zai iya tada ulcer da dai abubuwa da yawa da yawa. Insha Allah a cikin watan Ramadana shi wato program na training ɗin shi ma daban yake. Saboda ai in ka duba za ka ga cima ta daidaita. Saɓanin in kana training a wajen watan Ramadana ka samu 60 minute kawo bicycle ergometer ko treadmill kai ta guje-guje, ko kuma weight lift ɗin ka je ka ɗaga shi nauyin, za ga a watan Ramadana gaba ɗaya ana so ka taƙaita wannan. Da kana training ɗin awa ɗaya a watan Ramadana, ana so ka yi misali na 30 minute ne. Saboda in muka duba ga kamar shi abin da ya shafi shuga ɗin.
Tunda shi ne dai abin da ake ta kokawa da shi. Za ka ga cikin ikon Allah azumi yana korar kaso 50 a cikin 100, wanda ko ka yi training ko ba ka yi training ba, wannan kaso 50 ɗin insha Allahu zai tafi, zai zama babu shi. So kaga idan ya kasance kaso 50 ya tafi a cikin 100, dole za a rage yawan training, saboda kuma kakka zo ka ƙone bilis kodi ɗin jikinka gabaki ɗaya, ya kasance sigan a madadin high ɗin nan da yake kuma sai ya tafi ya shiga abin da ya fi high hatsari, shine low kenan. So abin da ake da buƙata shine idan mai azumi ya yi azumi, aka zo aka sha ruwa ɗin nan, bayan bin dokokin tsarin abinci, yau bin dokokin tsarin abinci na me za ka ci, menene kuma za ka ɗan rage shi. So in an sha ruwa, daga lokacin da mutum ya ɗan samu ruwan nan mai sanyi, ba dai can ba, aƙalla dai ruwan randa, ya yi makwarwa ɗaya, biyu zuwa uku dai, tabbatar da saƙon ruwan ya tafi hanji ga baki ɗaya. So a nan ne zai nemi abubuwan da kamar da na faɗa suke kan dokarsa na tsarin cin abincin shi, ya ci kamar yadda addini ya koyar da a raba ciki gida uku kenan ko, kaso ɗaya abinci, kaso ɗaya a sha ruwa, kaso ɗaya a sha iska. So idan ya yi wannan, sai kuma ya je insha Allah in mai zuwa ya samu sallar asham ne ga baki ɗayanta. Shi sa ce maka shi azumin gaba ɗaya ibadar da take cikin shi yaƙar cututtukan jikin ɗan adam take yi. To idan ya je samar da wannan sallah, ai kaga gaɓoɓin jikin shi sun motsa. Kuma dama shi a kullum abin da shiga yake da buƙata shine a bar gaɓoɓi babu wani aiki da za su yi a cikin awa 24 da muke da ita ta rana. Irin awa 24 gaba ɗaya ta tabba a samu kyakkyawan minti 30 da aka motsa jikin ba. To kaga sallan nan ta motsa jikin. So an samu raguwa adadi na hauhawan ko siga ko shi ma BP ɗin. To kaga idan mutum ya tashi daga nan zai iya zuwa ya ɗan yi zagayen shi kamar dai na 30 minute ɗin, ka ɗan yi nan, kai nan, kai nan, kar a yi guje-guje da yawa, saboda za a ba zuciyar aikin da ya fi ƙarfinta. Ta yi azumi, ta yi aikin ranar kacokam kenan. So in za a exercise, sai a exercise proper wanda zai kasance ɗan dalma-dalma kenan ko ba mai zafi can ba. Yau wato insha Allah in aka yi wannan, jiki zai zauna lafiya kuma za a gama azumi lafiya, har masu ulcer duka insha Allah. Eh to, in ka zo kamar batun guje-guje na ƙwallo, shi sa ce maka akwai exercise proper. Kamar ƙwallo da kake magana ita, a Bahaushe yana cewa daidai kuɗinka daidai shagalinka. Haka ne? Akwai wanda in garkuwar jikin za ta iya karɓar ball ɗin, za ka ga yayi ya dawo lafiya ƙalau. Wannan kuma ya danganta da irin sirrin baiwa da Allah ya ajiye a jikinka. Wani za ka ga da azumin ɗaga ƙafa ma gagara sai yake. Wani kuma za ga abin da aka saba dai shi za a ci gaba. Yanzu ka shiga cikin kasuwanni, idan wannan wata mai alfarma ya zo, daina dako ake yi? Ba za su daina shi ba. Daina sauke kaya daga mota ake? Ba za a daina ba. Tela daina yake? Ba za a daina ba. Sai dai kalilan daga ciki da za ka ji sun ce, "Kai, ni azumi idan ya zo ba na iya yin abu kaza." To wannan saƙon jikin shi kai tsaye faɗa maka, saboda shi ya san idan ya yi me zai ji a jikin shi. Amma dan mutum ya fita ya je ya buga ƙwallo da azumi, to kai tsaye ba zan iya cewa ya illata kanshi ba, sai dai in ce ya rage wa kanshi lada ko, saboda a cikin watanni 12 da muke da shi, wata ɗaya ne Allah ya umarce mu da mu azumi. To in aka tsaya iya azumin ma kawai, zai ba da abin da ball ɗin zai ba da ninkin abin da ball ɗin take bayarwa a wajen azumi. Saboda gaba ɗaya ball ai high shi ne a ce an buga minti 110 nan, ko in ma an yi kan da kan kenan, an je an koma extra time kenan. To amma kuma azumi fa awa nawa kake yin shi? Abin da aka duba kenan. Kuma bayan wannan yunwa da ƙishirwar da kai da ka riƙe, ga lazimi kana ta yi, ga karatun Alkur'ani kana ta yi. Kuma wallahi maganar gaskiya za mu faɗe shi, shi exercise da kake gani taimakawa yake, amma zallar ka kori cututtuka a jikinka, wallahi babu kamar abu biyun nan ga wanda Allah ya bashi, shine yawan nafulfuli da kuma karatun Kur'ani. Tabbas ni yanzu in ka zo gym guri na, ai zan ce maka sanda zuwa, sau zan karɓi kuɗinka. Eh, saboda hanyar cin abinci na kenan.
Haka ne, amma zan ƙara maka da shawarwari. Wannan da kake yi, kana yi ne don jikin, amma abin da za ka yi sahihi, saƙon ya je ga Ubangijinka wa maganin matsalar da take damunka, shine wannan tsayuwar nafilan nan da ake daɗe. Ai za ka ga akwai gumi da yake tashi tun daga sangalalin wuyan mutum har zuwa ƙasan bayansa. To shi almuhimmu abin da ake so a ƙori lalura shine fitar wannan gumin. Kuma sannan gumin idan zai fita, kai ya fita irin a gaggauce ɗin nan, saboda idan ya fita a gaggauce, to in kuma mutum yana da hawan jini, to ai kaga shi gumi yana fita da gishiri gishiri.
Gaskiya ne.
So sannan kuma masu hawan jini ba a da buƙatan abin da zai kasance da gishiri gishiri a jikinsu. Dama shi dare Allah ya halicce shi dan bawa ya huta ne, wani rukuni daga cikin daren kenan. Ba laifi idan mutum ya tsallake dokar, ya ci abinci awa 3, ya je ya kwanta. Allah ne ya halasta masa bacci. Sannan wanda yake gani zai motsa jiki da daddare, shi ma dai kar a yi motsin ya gaza minti 30 ɗin nan da na faɗa, saboda kar ka ƙone ƙwayoyin halittar da suke baka ƙarfin jikin da zaka iya ɗauka azumi kuma washe gari ka kai shi lafiya, tunda in ka ƙona su kuma ka ga azumi zai zo ya yi tangal-tangal kenan. To insha Allah, kaɗan daga cikin wato rukunin motsa jiki da zaka iya yin yayin shan ruwa ko kuma yayin tashi da safe. Ana iya yin training ma da safe kafin rana ta buɗe. Akwai skipping rope, na san kun san igiya ko? Ɗaya, biyu, uku, har iya yanda ba zai gaza shi kuma minti 15 ba. Sannan kuma akwai wanda suke cewa in suka sha ruwa, musamman in suka ɗibi girki, cikin su yana ɗan tashi, tumbin ɗin yana ɗan fitowa ko. To su kuma akwai abdominals wanda za ka dafe ƙiyanka haka, ka dinga yin kamar ruku'u haka kana ɗagowa, kana yin ruku'u kana ɗagowa, amma ya kasance in ka taso ka dinga ɗame cikin, zaka ji wato V shape ɗinka yana jan wannan cholesterol ɗin da ya taru na fatar ciki insha Allah. Sai kuma press up. Press up kusan al'ada ce ta kowa da kowa an iya. To press up shi ma za a yi, amma ya kasance in za ka yi press up ka ji gumi yana ɗan tsatsafo maka cikin jikinka, muscles ɗinka sun ɗan karɓa tun daga ƙafarka har zuwa shoulder ɗinka. Insha Allah in aka taɓa wannan shi ma za ka ji ƙarfin jikinka, kuma ba zai dinga saka kasala yanda azumi zai jigatar da kai ba. To ina ganin annan fagen in baku a cikin wannan ƙaramin darasin, kar aje ga manyan darasin kuma a ce coach ya zo ya ragargaje.
To, barkanmu da dawowa. Ka dai ji Coach Yahaya Sabo Abubakar. Kuma ni gaskiya duk bayanin da ya yi, idan ka lura, haka ne.
Gaskiya ne.
Saboda akwai mutane da dama wanda zaka ga suna cewa ai tun da azumi ne kamata yi a ce na ƙara yadda zan yi motsa jiki.
Motsa jiki.
To kuma kaga wannan yana da matsala sosai.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wanda zaka ga da safe, musamman ma matasan mu samari na cikin unguwa, zaka ga da sassafe sun fita wai Aje ai ta bal, aje ai ta bal.
Sun fita bal. Kwarai da gaske.
Kaga mutum da motsa jiki.
Wani zai je wani Kina ji, wani zai je ya buga bal Kuma daga nan watakila zai tafi gurin nema.
da safe.
Kin ga wahalan can da ya ɗebo ga kuma Kasuwa wanda in da ko kake ma kin ga ai akwai aiki, ka ƙara wa kanka aiki.
Ta ball. An tafi kasuwa. Shi ma dai. Sosai ma kuwa. Kuma kaga wannan dakon ma za a iya cewa shi ma wani ɓangare ne na motsa jiki.
Yawa, motsa jiki, ƙwarai da gaske.
Sosai ma kuwa. To amma sai kaga mutum ya tafi ya je ya yi wannan ball din, kuma ya dawo ya zo ya tafi aiki. In dan kasuwa ne, ya tafi kasuwa. Sai kaga mutum da ƙyar zai iya kaiwa la'asar.
Ba zai moru ba. Shine ai zaki ga mutum Mutum da an motsa sai ka ji mutum yana cewa wallahi Allah yau azumin yau kaza kai ka ba wa kanka wahala.
Ba zai moru ba. Kaza, ko kuma yana cewa ai kafa ta ciwo take, jikina ciwo yake. Wani ma fa in abin bai saba da shi ba, sai kaga zazzaɓi ya rufe shi.
Kwarai da gaske.
To kaga gaskiya wannan ba daidai bane. Kamar yadda ya bada misalai yadda za a motsa jiki, kaga ni yanzu a ɓangaren mu na mata, kaga mata za a iya cewa su ma suna motsa jiki, tunda wannan aikace aikacen da muke yi na cikin gida yauwa motsa jiki ne.
Ai Shi ma motsa jiki ne, ƙwarai da gaske.
Mace ko da baki fita waje ba, kamar yadda ya bada misali irin wannan igiyan na skipping mace za ta riƙa yi, misali ko irin zirga-zirga na wanke-wanke, shara da dai sauransu.
Ya ce cewa fa Cewa akalla ba a ƙasar ba ki dan motsa, ki taku 100. To idan aka ƙirga takun da mace take yi daga kicin zuwa ɗauko wancan, ɗauko wancan, ai tana yi ma fiye da 100. Kin ga ba sai lallai mata ba wa kanta wani wahala ba kenan akai.
Gaskiya ya Sosai ma kuwa.
So akwai kuma inda ya yi wani magana yake cewa wato shi azumi yana ɗauke da wato abubuwa da yawa wanda dalilin azumi ma ba sai ka ba wa kanka wahalan wani motsa jiki ba, da yake cewa karanta Alkur'ani da tsayuwa sallan nan, idan kana yin su su kadai Su ma wasu wato ainihin hanyoyi ne na motsa jiki. Ya ce idan ba watan Ramadana ba, za ki ga mutum yana kasancewa ko da nauyin jiki da kasala da waye. Kuma in kin duba da gaske, so da yawa idan ba wai maganan yunwa ko kishin ruwa ba, za ki ga da Ramadana jiki baya kasancewa da irin mugun kasalan nan da za ki ga mutum sai ya ji a baya jin daɗin kaza, ko ka ji ka tashi kanka wani ɓangare na ciwo ko baya na ciwo. Zai yi wuya a watan Ramadana ki ga mutum yana fuskantar wannan, saboda kuma ire-iren waɗannan abubuwan da yake cewa azumi yakan ƙona su ba tare ma da ka sani ba.
Sosai, gaskiya ni ma wannan bayanin nashi ya ɗau hankali na, saboda zaka ga akwai wanda su in suka cika cikin nasu ma sallar ba sa iya zuwa.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan ma idan ba za ka iya yin wani dogon training ba, sallar ma za ta ƙara taimaka maka wajen ƙara samun nutsuwa da kuma ƙwarin jikinka.
Ƙwarai da gaske.
Shi ma kuma karatun Alkur'anin zai ƙara taimakawa, dan gaskiya da azumi zaka ga ana samun lafiya fiye da koyaushe.
Wannan haka.
Kana azumi zaka ga wasu lalure-laluren da kake fama da su bayan ba azumi, zaka ga idan azumin Ramadana ya zo waɗannan ka neme su sama da ƙasa Ka rasa.
Ka rasa.
To gaskiya waɗannan shawarwari da ya bayar shawarwari ne masu kyau da ya kamata a ce mun ɗauka mun ringa yi, wanda zai taimake mu, ba shi zai taimaka ba, mu kanmu za mu taimaka.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Saboda shi already ya riga ya sani. To gaskiya hakan yana da kyau, amma batun kawai ka zo ka sha ruwa ka jabare ɗin nan, gaskiya abun ba kyau.
Kin san Humaira, akwai wasu da yawa zaki ga idan sun ci abinci, sukan ci abinci fiye da kima. Shine zaki ga mutum tumbi yana fitowa, ki ji mutum yana numfashi da kyar. Kin ga akwai inda ya wani magana Ni ga yana da yawan nan maganan, sai na ga wani lokaci yakan faru da ni.
Ko ka ji cikin mutum yana ƙara.
To amma tun da ya faɗa A wani lokaci Wani lokaci idan yunwa in ka ji azumi iya ji, so zaka ta ɗiba zaka ta ɗiba ne baka san kana ziri ba.
Kai ma kana ce kana ƙoshin kenan. Ka cika wuce kima. Wani lokacin Har yanzu da da gaskiya, eh. To ai kuma ba a son cin abincin nan da yawa ya wuce kima.
Haka ne.
Idan aka sha ruwa, mutane da yawa suna cin abinci fiye da yadda suke ci a da.
Wani lokaci ba ma abincin ba ne. Ni kamar ni idan na samu ruwa zan iya shan kamar fiya wata leda 5 ko 6.
To kaga
To shine sai ya sa cikin sai in ji yayi ɗum ɗum, in kasa numfashi. To amma da ya ce
Allah ya taimake ka baka tara tumbi ba.
Amma da ya ce za ka iya wannan, ya ike da suna ɗin Yawwa, sa hannu.
Wanda za ka ɗago haka, ya sunan shi ne?
Yau ni ma na manta, amma dai na tabbatar masu kallo Sun ji kuma sun gani.
Sun ji. Ai na faɗa za naka kake kana haka kana ƙara yin haka.
Wannan satar Ai, bari kawai, bari kawai. Ai yau ina ga duk dai abin da ya kamata a ci, idan an cika min tebur da abinci, komai sai na taɓa, saboda na samu dabarar inda zan dinga rage yawan tumbin na Yawa.
Na motsawa. Tumbin naka. Hakan ai yana da kyau.
Kwarai da gaske.
Mu ma mata gaskiya yana da kyau a ce ana dan motsa jikin nan, duk da dai aikace aikacen da muke yi motsa jiki ne.
Kwarai da gaske.
Amma akwai buƙatar dai a ƙara ƙarawa, ba wai da iya Ramadana kaɗai ba, har bayan Ramadana ma yana da kyau a ce ana motsa jiki. Zaka ga wani lokacin idan ka fito da sassafe, zaka ga mata da hijabansu an taho ana motsa jiki. Duk macen da take motsa jiki, Allah zaka ga tana da lafiya.
Tana da lafiya ƙwarai da gaske.
Amma macen da bata motsa jiki, kankace me ta tsufa.
To amma Humaira, ni a wannan maganar tasa ko sai na fuskanci cewa kamar ma maza ne da azumi ba sa motsa jiki, mata su kullum a cikin ta suke.
Gaskiya mata sun fi.
Gaskiya.
Saboda gaskiya su maza zaka ga basu fiye aikace aikacen da mata suke yi ba, dan ba kwa taya mu. An ba ku dai a iya kasuwa da zuwa.
Waɗanda dai ba sa tayawa ba sa tayawa.
Kai ma ba ka yi.
Ni yanzu nan ni wani lokacin in ina gida, kin ga abin da ya kama daga wanke-wanke, wasu shara, wasu waye, wani lokacin sai in dan rufe ido in dan abin nan.
Ka dan ɗora tukunya. To za a zuka da kai a ciki.
Kwarai da gaske.
Amma ya kamata su ma sauran maza su riƙa yi.
Gaskiya ne.
A dinga taya matan aiki, wannan shi ma zai ba da dama wajen samun training mai kyau.
Gaskiya ne. To masu kallo, da fatan an karu da wato wannan maudu'i da yau muka tattauna, da kuma irin jan hankali da shi Coach Yahaya ya wato ainihin yi mana akan yadda za mu motsa jiki mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Muhasa TV a koda yaushe. A daidai wannan gaban, Humaira, bari mu miƙa su ga masu gabatar da shirin Ina Kwana, ko ba haka ba?
Gaskiya kam, domin su ma mu ji daga gare su, dan na san akwai sharhin da za su ƙara yi yadda dai ku masu kallon namu za ku ƙara fahimta.
To mu kasance da Muhasa a koda yaushe.